أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi, 2 ga watan Jumada Athaniya, hijiran annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, wanda ya yi daidai da yau nawa ga wata? 23 ga watan 11, miladiya shekara ta 2025. Ci gaba da karatunmu na Bulugul Maram na Al-Hafiz Al-Allama Al-Mujtahid Ibn Hajar Al-Asqalani, wanda in ba ku manta ba, karatunmu da ya gabata mun ƙare littafi wanda ke magana game da abinci da abin sha, hukunce-hukuncensu a musulunci. Sai muka shiga sabon littafi wanda ke magana game da rantsuwa da kuma alwashi. Muka ji alaƙar rantsuwa da alwashi, cewa dukkansu abubuwa ne guda biyu wanda ba shari'a ta aza maka ba, kai ka ɗaukan ma kanka. Don haka ka yi alwashin za ka yi kaza, ko ka rantse za ka yi kaza, to don haka wannan abin to ya zama wajibi ka cika shi. In baka cika shi ba, akwai kafarar da ya kamata ka yi. To mun ji abin da ake ce ma rantsuwa a musulunci, mun ji kuma cewa lalle ba a rantsuwa sai da Allah maɗaukakin sarki. Duk wanda zai rantse, ya rantse da Allah maɗaukakin sarki, kada ya rantse da wani Allah. Mun ji rantsuwar da ake wa kafara, ita ce rantsuwa wadda mutum ya ce zai yi abu ko ba zai yi abu ba a gaba, amma wadda ta abu ya wuce, mutum yana zaton haka yake, ya rantse, ko kuma ba haka yake ba ya rantse ya ce haka yake, to wannan ba ta da kafara. Mun ji abin da ake ce ma yaminul gamus, rantsuwa ta ganganci wadda mutum ke yi dan izgili, wannan ba a yi mata kafara, sai dai mutum ya nemi Allah gafara saboda izgili ne. Akwai a yaminul lagwi, ta wasa, wadda mafi yawa da yawa cikinmu ta shiga bakinmu, mutum duk zai yi magana ta zama mashi kamar cikon cikon magana, to ita ma ba ta da kafara. Haka duk cikin wa'annan wadda take da kafara ita ce kamar da Allah maɗaukakin sarki ya ce bima aqadtumul ayman, wanda kuka ƙarfafa magana kuma with total abin nan full seriousness, ita take da kafara. Amma aymanul lagwi ko yaminul lagwi da yaminul gamus dukansu ba su da kafara, sai dai istighfari. Wa haka mun ji hadisin Abdullahi Ibn Umar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle Allah ya hane ku ku rantse da iyayenku, duk wanda zai rantse ya rantse da Allah maɗaukakin sarki. Mun je hadisin Sayyidina Abu Hurairah, Allah ya ƙara mishi yadda, yake cewa abinda ka rantse shine abinda ɗan wanda ka rantse mai yake niyyar shi take nufi, abinda yake nufi. Ma'ana idan ka yi misleading ɗin mutum ko ka abin nan yi mai wayo ka rantse, ba abin da kake nufi ba, amma shi ga abin da yake nufi, to ka sani rantsuwa game da shi abin da ya zata ka rantse a kai. Don haka duka wannan hukunce-hukunce ne. Har yau mun ji hadisin Abdurrahman ibn Samura wanda ya ce idan mutum ya rantse zai wani abu, sai ya gani abin nan da ya rantse bai dace ba, to ya zo ga wanda ya fi zama alkhairi gare shi ya yi kafara ga rantsuwar shi. Har wa yau mun ji hadisin Abdullahi Ibn Umar wa yau duk cewa ashe rantsuwa tana da makari. Idan mutum ya rantse ya ce insha Allah, to lalle ba zai yi kafara ba ko da bai yi abin nan ba. Sannan har wa yau ladabi ne ga Allah, girmama Allah ne. Don haka ana son duk wanda zai yi rantsuwa in ya rantse ya ce a insha Allah. Allah ya gaya mana cikin Alƙur'ani, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gada illa an yasha Allah. Don haka har wa yau mun ga hadisin Abdullahi Ibn Umar ɗin kuma wanda yake ya faɗi wasu yadda annabi ke rantsuwa, yake cewa annabi ya ce yana cewa la wa muqallibul qulub. Don haka a nan sai muka ga annabi ya rantse da sunayen Allah, ɗaya daga cikin siffofin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan dai kaɗan daga cikin hadisan da muka karanta. Yau za mu tafi hadisin Sayyidina Abu Huraira. Hadisin Sayyidina Abu Huraira har wa yau a cikin rantsuwa, ba mu kai hadisai wanda suke magana har yanzu na game da bakance ba. Mun gane ko? Alwashi. Har yanzu muna cikin hadisai masu magana akan rantsuwa. Haka sai mu duba hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara mashi yarda, a littafin da ke gabana, hadisi mai lamba ta 1192 tun fara karatun. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من همزه ونفخه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. وعن أبي هريرة. Ba shi littafi. Ba gan shi ba ko? To. Ba shi. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لله 99 اسما، من أحصاها دخل الجنة. متفق عليه. وساق الترمذي وابن حبان الأسماء، والتحقيق أن سردها إدراج من بعض الرواة. Wannan hadisi na Sayyidina Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhr, Allah ya ƙara mashi yarda, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle Allah yana da sunaye 99. Ga wata riwaya aka ce mi'atan illa wahida, ɗari ba ɗaya. To wa'annan sunayen na Ubangiji, man ahsaha, duk wanda ya kiyaye su, dakhala aljanna, zai shiga aljanna. Muttafaqun alai, Bukhari da Muslim sun yi ittifaki wajen fitar da wannan hadisi wajen malaman su. Mun ji wannan, duk Allah yana da sunaye 99, duk wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. Malam yake cewa Ibn Hajar wanda ya kawo wannan hadisi a nan ya ce Imam Tirmizi a cikin littafin shi Sunan Tirmizi da Imam Ibn Hibban a cikin littafin shi wanda aka san da Sahihu Ibn Hibban. Kun gane? Sai suka ambaci sunayen nan ɗaya bayan ɗaya. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Kun gane ko? Allahu ar-Rahmanu ar-Rahim al-Maliku al-Quddus. Mala ya ce amma magana ta haƙiƙani wadda malamai masu ta haƙiƙi suka tabbatar cewa ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wannan sunayen ba haka in wannan sequence ɗin. Kun gane ko jama'a ko? Har zuwa 99. Ɗaya daga cikin waɗanda suka rawaito wannan hadisi, abin nan shi ya faɗi wannan, shi ya kawo wannan sunayen. Don haka wannan ijtihadi ne da gare shi, ba hadisi ne ingantacce ba Wannan sunaye Allahu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahim, Al-Maliku, Al-Quddus, As-Salamu, Al-Mu'minu, Al-Muhaymin, har zuwa ƙarshe. Lallai wa'annan sunayen da yawansu da yawansu sunayen Allah ne. Wasu sun zo a cikin Alƙur'ani, wasu sun zo a cikin hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mun gane? To amma nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana da sunaye 99, shin yana nufin only sunaye 99 Allah Maɗaukakin sarki yake da su? Malamai suka ce a'a. Abinda hadisi ke nufi, akwai wasu series, wasu sunaye har zuwa 99 cikin sunayen Allah. Duk wanda ya dace ya roƙi Allah ya kiyaye waɗannan sunaye 99, to zai shiga aljanna. Kamar misali yanzu mutum ne zai ce akwai miliyan 1 da na aji, wannan miliyan 1 na aji, duk wanda ya zo neman taimako zan bashi. Akwai miliyan 1. Wannan yana nuna cewa bai da wasu kuɗi daban? A'a, wa'annan su ne ya aje for wannan purpose. Duk wanda ya zo yana neman taimako zai ɗauko cikin wannan miliyan 1 ɗin ya bashi. Amma ba yana nufin cewa a'a bai da wasu kuɗi ba wanda ba su ba. Don haka ko wannan hadisi irin wannan isti'mal ne. Allah yana da sunaye 99. Ba waɗannan 99 duk wanda ya dace ya hardace su yayi aiki da su, to zai shiga aljanna. Wannan haka wai da muka ce 99, abin da ke nuna maka ba su kaɗai ba ne. A cikin hadisin Abdullahi ibn Mas'ud wanda Imam Ahmad ya kawo a cikin Musnad nashi, a cikin Musnad Abdullahi ibn Mas'ud, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin addu'a Annabi, as'aluka bi kulli ismin huwa laka, ya Allah ina roƙonka da duk wani suna wanda kake da shi, sammaita bihi nafsak, wanda ka ambaci kanka da shi ya Ubangiji, aw anzaltahu fi kitabik, ko ka saukar da shi a cikin littafinka, waza cikin Alqur'ani ko Attaura ko Injila ko Zabura ko kutubu Ibrahim wa Musa, ko littafan da ba Allah bai ma ambata mana ba. Aw allamtahu ahada min khalqik, ko ya Allah ka sanar da wani daga cikin bayinka cikin auliya, Allah ka sanar da shi wannan suna. Aw ista'sarta bihi fi ilmi al-ghaibi indak, ko ya Allah ka bashi a wajen ilimin gaibi a wajenka, ya Allah kai ɗaya ka san wannan suna, ba wanda ya san shi, ba wanda ka sanar da shi. To wannan kaga sai yana nuna muna cewa Allah yana da sunaye waɗanda gaba ɗaya ma bai gaya ma kowa ba. Akwai waɗanda sun zo cikin littafan Ubangiji. Akwai wanda wasu bayi ne Allah ya keɓance ya gaya musu. Wannan shi zai nuna maka lalle Allah yana sunaye apart from waɗannan 99. In muka koma ga hadisu shafa'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranar alƙiyama idan aka zo aka roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan duk jama'a sun je wajen Annabi Adam, Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, duka suna neman, suna roƙo waɗannan annabawa su je su roƙi Allah a zo a yi hisabi, su ce ina, ba za su iya tunkara Ubangiji ba. A ƙarshe za a dire wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ce ana laha, ana laha, ana laha. Lalle ceton nan nawa ne, lalle ceton nan nawa ne, lalle ceton nan nawa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a wannan lokacin Allah zai yi min ilhamin wasu sunaye yanzu haka da nake gaya muku ban san su ba. A sai wannan lokacin ne Allah Maɗaukakin sarki zai sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu sunaye waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai roƙi Allah ya yi ma Allah fadanci da wannan sunayen. Sannan Allah shi yi umarni da hisabi. Kai kan wannan duka yana nuna maka cewa Allah yana da wasu sunaye waɗanda ba waɗannan ba, ba kawai 99 ba. To yanzu mun ce waɗannan sunayen Allah ya san su, da cewa wasu sun zo cikin Alƙur'ani, wasu sun zo cikin hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce nan dai aka ce 99. 99, Allah yana son number wadda take witiri. Inna Allaha witrun yuhibbul witra. Dan shi ne kake ganin ko wajen abubuwa na shari'a, wajen arwalla sai a ce a wanke so ɗaya ko so biyu ko so uku, witiri kenan so uku, addu'a so uku. Don haka Allah witiri ne, yana son witiri. Don haka ko 99 ɗin nan kun ga witiri ne. Mun fahimci wannan? To me hikimar da Allah ya ɓoye su? Muna ji ko? Wannan babu ko? Ya kashe wannan kina. Eh. Muna ji ko jama'a ko? Aka ce hikimar da take ciki, Allah ya ɓoye sunaye wa'annan saboda mutane su yi ƙoƙari wajen neman su. Kamar da ya zo a cikin hadisi cewa ranar Juma'a akwai wata sa'a, wani lokaci, duk wanda ya dace da wannan lokaci ya roƙi Allah, to Allah zai karɓa mashi. Amma Allah ya ɓoye ta domin mutane, wa fi zalika falyatanafasul mutanafisuna. Wasu suka ce bayan asuba ne na ranar Juma'a, wasu suka ce lokacin da imam ne yake yin iqama, wasu suka ce tsakanin huɗuba dai da huɗuba, wanda wannan bai inganta ba, ba a tsakanin huɗuba ta farko da ta biyu ba a cewa komai, shiru ake, ita ce sunna. Wasu suka ce tun daga bayan la'asar har zuwa rana ta faɗi, wanda shine mafi inganci. Amma bayan la'asar har zuwa rana ta faɗi specifically ba wanda ya san wannan sai Allah. Don haka in kana son ka dace da wannan, ka cika lokacin gaba ɗaya. Yana yiwuwa immediately bayan la'asar ne, yana yiwuwa ƙila sai can tsakiya, yana yiwuwa sai gab da rana ta faɗi. Kaga dai still dai Allah Maɗaukakin sarki ya ɓoye wannan lokacin. Allah ya ɓoye wani lokaci bayan sulusi na ƙarshe na dare a kowane dare wanda Allah yake karɓar addu'a, ya ce ina mai neman gafara in gafarta mishi, ina mai neman wata buƙata in biya mishi. Annabi ya ce kamar da zo a cikin hadisin Muslim, wannan a kowane dare Allah Maɗaukakin sarki yana saukowa sama ta farko ya yi kuwa akan wannan. Allah ya ɓoye wani lokaci ne, amma dai sulusin dare ne na ƙarshe. Allah Maɗaukakin sarki ya ɓoye Lailatul Qadar, jama'a. Amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana 10 ne na ƙarshe. Annabi ya ƙara matsowa ya ce kai, wannan 10 na ƙarshe cikin wutiri ne. Kun ga inda wutiri ko yanzu ya fito ko? Duk saboda mi? Saboda mutane, wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. To ko shi a wannan sunaye na Allah sai Allah ya ɓoye su domin mutane su yi ƙoƙari wajen gane su. Dan shi ne Allah Maɗaukakin sarki yana buɗa wani bawa ya sanar da shi ɗaya daga cikin sunayen nan nashi masu tsarki, wanda idan ya roƙi Allah da su sai Allah ya karɓa mashi. Su ne kuke ji ana cewa ismullahi al'azam. Allah yana buɗa ma wanda ya so, shine au allamtahu ahadan min khalqik, ko ka sanar da wani bawa daga cikin bayinka, wani daga cikin halittunka, ka sanar da shi wannan sunaye. To don haka jama'a, wa'annan kamar da muka ce idraji ne ɗaya daga cikin masu ruwaya suka yi. Abinda ake ce ma idraji wajen malaman hadisi shine rawi wanda ya rawaito hadisi sai ya faɗi hadisi, sai ya saka maganar shi ba tare da ya nuna cewa wannan maganar shi ba ta manzo sallallahu alaihi wasallam bace, amma shi yayi haka ne domin ya ƙara bayani akan maganar manzo sallallahu alaihi wasallam. Wala Allah yana ganin cewa ai wannan magana kowa ya santa, ko kuma ya ruwaito ta a can wani wuri ba tare da wannan idraji ba. Ɗaliban shi da yake gaya musu sai ya gaya musu wannan bayani domin su ƙara fahimta. Kamar hadisin Sayyidina Abu Huraira wanda ke cewa inna ummati yub'athuna yawmal qiyamati gurran muhajjalin ala atharil wudu'i. Al'ummata ranar alƙiyama za a tada su masu danda. Wannan wuraren da suke arwalla yana sheƙi, yana walƙiya, yana ƙamshi. Kun ji magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ko? To sai Abu Hurairah ya ce wa man istata'a minkum an yuqila ghurratahu falyaf'al.
Duk wanda yake da iko ya tsawaita wannan dandadin shi yayi haka. Zamo ka ƙara yawaita arwalla, zamo za haskenka zai ƙaru da ƙamshin gaɓoɓinka zai ƙaru. Wanda wasu ce shi Sayyidina Abu Huraira hannu yake kawo wajen wanki wuce wuyan hannu, amma dai wannan ijtihadi ne gare shi wanda sahabbai ba su yi haka ba. To almuhim, abin da muke mahallin shahid a nan, kun ganin da ya ce man istata'a minkum an yutila ghurratahu, ba magana annabi bace, amma bai yi bayani ba. Shi ake ce ma idraji. To don haka jama'a, shi wannan hadisin na cewa Allahu Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Maliku har zuwa As-Sabur, wannan idraji ne wani daga cikin ruwat suka yi, kuma ba shi kaɗai ba, da yawa malamai waɗanda suka yi rubutu game da Asma'ullahi Husna sun yi ijtihadi wajen fito da waɗannan sunaye. Kun gane? Za mu ga cikin Alƙur'ani da yawa sunayen Allah, ayoyi ga sunan: inna Allah ghafurur rahim, inna Allah alim, inna Allah azizun hakim, wallahu azizun hakim. Mafi yawa ayoyi suna ƙarewa da wannan sunaye. To don haka sun fitar da su haka su zo cikin sunayen Allah, irin su as-sittir, duka sun zo a cikin hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Haka kai kan wannan sunayen na Allah suna da yawa, kuma fad'uhu biha, ka kira Allah da su. Ma'ana lokacin da duk zaka nan da aka ce man ahsaha, duk wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna, abin da ake nufi ba wai kawai just miya ka hardace ba. Na ɗaya, lalle ka hardace su, ya zan ka san su. Na biyu, ka girmama sunayen nan. Duk sunan da aka ce, kamar yanzu aka ce sunan Allah mai rahama ne, to ka siffantu da siffar rahama. Allah wanda ya fi ka ƙarfi, ya fi ka ƙomi, ya zama yana da rahama, yana jin ƙan bayan shi, to balle kai ya kamata ka ji ƙan bayan Allah. In ka tashi yin wani aiki wanda ba daidai ba, ka sani cikin sunan Allah akwai Ar-Raqibu, yana ganin ka, ka ji tsoron Allah akan cewa Allah yana da wannan suna. In ka tashi cutar wani, ka sani cewa akwai Aljabbaru, akwai Al'azizu, wanda mabuwayi, wanda idan kai ka buwayi ɗan uwanka, shi kuma akwai wanda fi ka ƙarfi. Kai ka a ko da yaushe waɗannan sunayen suna nan, kana kallon su da kuma girmama su da kuma aiki ta game da wannan sunaye. In za ka roƙi Allah wannan buƙatar ka da kake nema, ka duba cikin sunayen Allah wanda yake da alaƙa da buƙatar ka. Ƙila kana neman Allah ya baka ɗa, sai ka ce ya Wahabu, ya Razzaqu, arziki kake nema, ya Razzaqu arzuquni, ya Wahabu, ya mai badawa, mai ba da kyauta, ya Allah ka bani kyautar ɗa. Ya Gafuru, ya mai gafara, ya Allah ka gafarta min. Kana neman rahama, ya mai rahama, ya Rahmanu Rahim, ya Allah ka ji kaina. Mutum ne ya buwaye ku, yana kuntata muku, kila shugaba ne ko mi, ya halatta, ya Jabbaru, ya Azizu, wannan ya cutatar da mu, ya Allah kai ne kake da buwa, ya Allah kai muna maganin shi. Ya Qaharu, ka gani ko, ya Allah ka rinjaye shi kamar da yake son ya rinjaye mu. Kai kan duka duk bukatarka da ka sani ta duniya akwai specifically sunan Allah ɗaya ko biyu ko uku, baka san aka ba, wanda suna da alaka da addu'arka. Shine fad'uhu biha, ka roƙi Allah da waɗannan sunayen. Dan shi ne za ka ga wanda ya ƙware wajen addu'a, wanda Allah ya wa buɗi game da addu'a, duk addu'ar da yake zai ya san sunayen da zai je ya zaɓo waɗanda suka dace da wannan addu'ar tashi. Kun gane ko? Kaga yanzu baka zuwa wajen neman rahama ka kama cewa ya muntaqimu, ya muntaqimu. A bai dace da wannan addu'a ba. Wannan kana neman sunaye na rahama. Kun gane ko? To wannan kenan. To jama'a, in muka dawo, me yasa malam ya kawo wannan hadisi na cewa inna lillahi tis'atun wa tis'una isman wa tis'ina isman, Allah yana da sunaye 99. Saboda mi mala ya kawo shi? Malamai suka ce dalilin da yasa ya kawo wannan hadisi, saboda cikin wannan sunaye da kowane kai rantsuwa, rantsuwan nan tayi, kana cewa wallahi, tallahi, ko birrahmanir rahim, uqsimu bil azizil jabbar, uqsimu bil qadir, uqsimu bil qahhar. Dai kowane sunaye cikin sunayen Allah ka zaba ka yi rantsuwa da shi, to kamar ka ce wallahi ne, dan dukkan sunayen Allah dukan su sunayen Allah ne. Amma ka tabbatar da duk wanda za ka rantsuwa da sunan Allah, ka tabbatar da sunan Allah ne. Na gaya muku a cikin wannan sunayen ba su ɗaya ba, akwai sunan da bai inganta ba na cewa sunan Allah ne. Kuma irin Ar-Rashid ba sunan Allah ba ne. Mun gane ko? Kamar irin As-Sattar ba sunan Allah ba ne. Lafazin da ya zo a cikin na sunan Allah shine As-Sittir, ba As-Sattar ba. Don haka ba a cewa Abdus Sattar sai da Abdus Sittir. Mun gane ko jama'a ko? To wa'annan ya kamata duk mutum idan zai saka suna, kuma da muka ambata a babi inda muka wuce magana suna ko, ya tambayi sunan da ya inganta, kada sai ka sa sunan da bai inganta ba ka dawo kuma abun bai ba. Shin wannan yana cikin sunayen Allah? Eh, yana ciki, to ka saka. Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdul Malik, Malikul Quddus Salam, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-Malikul Quddus Salam al-Mu'min al-Muhaymin al-Aziz al-Jabbar al-Mutakabbir. Subhanallahi amma yasifun. Wallahu al-Khaliq al-Bari al-Musawwir. Duk waɗannan sunayen Allah ne, waɗanda ga sunan sunaye ne masu kyau, duka kana iya sa ma ɗanka da suna da wannan sunaye. Don haka jama'a, wannan sunaye a tabbatar da kada ka ɗauki wannan kawai takarda ka kama bi, a ka tabbatar da lalle wannan sunan ya inganta. Wannan hikimar da malam ya sa, mahallin shahid da ya sa malam ya kawo wannan hadisi a nan babin rantsuwa, shine ka sani kowane suna daga cikin sunan Allah ka rantse da shi, lalle rantsuwar ta yi, kuma in baka yi wannan abin ba da ka rantse ko kuma ka aikata abin da kace ba za ka yi ba, lalle za ka yi me? Za ka yi kafara. Mun faɗa a karatunmu na gaba ce da ya gabata cewa baya halatta a rantse da wani Allah. Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa ƙwamma in rantse da Allah bisa ga ƙarya, duk da cewa ba ƙaramin laifi ba ne ko shi kaba'ira ne, bisa ga in rantse da wani Allah. Dan kun ga shi rantsewa da Allah bisa ga ƙarya kaba'ira ne ko ba kaba'ira ba ne, babban zunubi ne. Amma rantsewa da wani Allah fa shirka. Don haka ƙwamma zunubin kaba'ira da zunubin shirka, saboda shirka inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Don haka mutum ya tabbatar da duk wanda zai rantse da shi sunan Allah ne wanda ya inganta. Har wa yau jama'a, a cikin wannan da aka ce mutum zai shiga aljanna, lalle shiga aljannan nan sai mutum ya cika waɗannan sharuɗa, ba wai kawai just ya hardace su ba. Yanzu wanda ya hardace Qur'ani kawai bai aiki da shi, Alƙur'ani zai cece shi? Ba zai cece shi ba. Kamar da ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai wasu mutane za su zo za su karanta Alƙur'ani amma bai wuce makoshinsu, kawai karatu ne amma ba su aiki da shi. In ma ka ji karatun su za ka rena karatunka, kamar da Imam Muslim da Imam Bukhari suka rawaito. To wannan shi yake nuna ma har da kawai baka yi aiki da su ba, su yi maka tasiri ba, bai da wani amfani. Don haka in duk ka har da sunayen Allah, lallai in baka yi aiki da su ba, to ka sani cewa ba ka cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa abin nan za su shiga aljanna. Har wa yau cikin wannan, cikin sunayen Allah, ka tabbatar da duk sunan Allah Ka tabbatar ma Allah su ba tare da canza suna ba, ba tare da misalta Allah da wata siffa ba. Ko da sunan Allah ɗin da aka kawo ya irin siffar ɗan adam yana da irin ta, to ka sani laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ba wani abu da yayi kama da Allah. Ba sunan Allah akwai Ar-Rahman ba, shi ma ɗan adam akwai Ar-Rahman, amma rahama Allah fa ba irin ta ɗan adam bace. Cikin sunan Allah akwai As-Sami, mai ji, amma jin Allah ba irin na ɗan adam ba. Akwai Al-Basir, ganin Allah ba irin na ɗan adam ba ne. Ka sani cewa alaƙa ta suna baya nuna cewa sunan iri ɗaya ne, ma'anar ɗaya ce. Kun gane ko? Jin Allah daban, ganin Allah daban, rahama Allah daban, wadda ta zarce dukkan ta bayi. Don haka kasancewa siffanta Allah da aka yi da wasu siffofi na mutum ya halatta ana iya ce mu ai wani mai rahama ne. Allah ma madaukakin sarki ya kira abin nan, ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa bil mu'minina ra'ufur rahim. Allah kuma shine shi ma ra'ufur rahim ne, shine ma ra'ufur rahim ne, amma ya siffanta Annabi da wannan. Don haka babu laifi, amma dai ka sani siffofin Allah ba irin na mutane ba ne. To wannan kenan a taƙaice game da wannan hadisi da Malam ya kawo a cikin wannan babi. Sai mu je hadisi na biyu. Wa an Usama ibn Zaid radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam man suni'a ilayhi ma'rufun faqala li fa'ilihi jazakallahu khaira faqad ablagha fi ath-thana'i. Akhrajahu at-Tirmidhi wa sahahahu Ibn Hibban. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce wanda Usama dan Zaid, wannan masoyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, baban shi masoyan Annabi ne, shi ma masoyan Annabi ne. Annabi yana ji da su. Zaid ɗin nan sai da kai ana ce mashi Zaid ibn Muhammad. Sai da aya ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum ta sauka, sannan Allah ya hana cewa ayi adoption ko na suna, aka hana. Amma lalle Annabi yana son su, yana son Usama ƙwaran gaske. To Usama, Allah ƙara mishi yarda da shi da baban shi Zaid, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi muku wani aiki na alkhairi, to ka ce ma wanda ya yi wannan aikin, ka ce mai jazakallahu khairan. Akwai ruwayar da ta zo akan cewa duk wanda ya yi muku wani aiki ku sakan ka mashi, idan ba ku da abin da za ku sakan ka mashi da shi, ku yi mashi addu'a har kuma ku ji ko shi ya ji cewa lalle ka ma biya shi. Don wata addu'a da za ka wa mutum zai ji ai dan abin da ya maka bai kai darajar addu'ar da kake kai mashi. Don haka wannan duk wanda ya maka wani aiki na alkhairi, to ka sakanka mashi. Ma'ana sakankawa ɗin nan da ake nufi, kowa ya danganta daga mutum zuwa mutum. Wani baƙo ne kai ya zo daga ƙauye ya kawo maka abin nan, kayan gona, ƙila irin waken nan, me ake ce mai waken nan wanda bai jimbiri ko? To kaga kada ya zo ka zo a kawo maka wake kawai shi ya koma haka nan baka samu abin nan ba, ko kuɗin mota ko mi kace ga kuɗin mota. Wasu suna kuskure da yawa. Tun ya zo daga ya tafiya daga ƙauye ya zo ya kawo amfanin gonar shi ya kawo muku ya ziyara, kawai a can yi a bar shi haka nan, a sakan ka mishi. In so samu ne ma ka yi mashi fiye da abin da ya yi. Kila jimbirin nan duka bai wuce na 5,000, ka tashi ka bashi 50,000. Ana son, Allah yana son masu kyautatawa. Me kyautatawa? Ka wa mutum fiye da abin da ya maka. Haka ake so. Kuma kai kafi wanda ka sakan kama mutum fiye da abin da ya maka. Wannan ɗabi'a ce ta ‘yan girma masu daraja. In mutum ya maka, kai mashi abin fiye da ka iya rama buki. Ga musulunci ana son rama buki jama'a. Abin da sani kira shi rama buki, abin da Bahaushe ke cewa sakan kawa.
Mutum ya yi maka, ka yi mashi. Kada kai kullun kullun sai dai a yi maka baka yi. To ko idan aka yi maka, ko ƙasa kake kai ma talaka, mai gidanka kullum yana kyautata maka, kullum yana maka abin, sai ka ce ai ina, ai kai ya fi ƙarfin duk abin da za ka yi mashi. A'a, aƙalla shai wanda za ka yi wanda shine mafi ma girma shine addu'a. Ya fi ƙarfin addu'a shi? Sannan akwai kyautatawa da dama. Don haka shine muka ce nan kyautatawa da Annabi ya ce ka sakan ka mutum ya bambanta daga mutum zuwa jama'a, daga mutum zuwa mutum. Wani addu'a za ka yi mashi, wani abin nan da ya maka za ka ƙara mashi. Da ita kyauta, mutum ya maka wannan ma'aruf ɗin, tana da daraja ne wajen shi. Sannan jama'a, ko da ka fahimci cewa yayi ne don ka sakan ka mashi, ka sakan ka mashi. Kaka ce ai na gane abin da ya kani, wala ba dan Allah ya kawo ba. Ai Annabi nan bai ce sadaka, ma'aruf ya ce. Shi kuma ma'aruf kyauta tana ciki. Ai kyauta ba lalle ba ne don Allah za a yi ta 100%. Tana da wasu manufofi. Sadaka ce mutum zai yi fi sabilillahi. To amma kai ka san wannan jimbirin da ya kawo maka misali ba sadaka ce ya kawo maka ba. Dan kafi ƙarfin shi, inda sadaka ce ya wuce mutane talakawa 1000 kafin ya zo gidanka. To ashe ko ya kamata ka taimaka mashi, ka kyautata mashi. To nan da ya ce nan ka ce mashi abin nan wanda ya maka, ka ce mai jazakallahu khair. In kai wannan ka kai makura wajen yabo. Babu yabon da zaka yi mai irin na kai mashi wannan addu'a jazakallahu khairan. Nan jazakallahu khair kamar da zo a cikin hadisin nan, malamai suka ce ba laifi ka ce jazakallahu, kamar da Laraba ke cewa bi alfi khair, yayi da alkhairi 1000. Kun gane ko? Ko jazakallahu kasiran, Allah ya sakan kama da yawa, duka zaka iya faɗa. Zaka iya cewa shukuran, zaka iya cewa shukuran, amma ka sani shukuran babu addu'a ciki. Thank you. Kun gane? Zaka iya cewa haka nan. Amma cewa jazakallahu khairan akwai thank you ciki, kuma beyond thank you don akwai addu'a. Don haka in zaka cewa ma thank you, ka ce thank you jazakallahu khairan. Nagode, Allah ya saka alkhairi. Nagode kawai irin waɗanda babu gansu da addini ne kawai in ka tsaya nan. Ya ana cewa nagode amma ka ƙara da addu'a. Bature misali musamman shi mahiya ba addini ya dame shi ba, don haka bai abin ga iyaka thank you ya sani. Amma kai da kake da addini, ka san Allah na sakan kawa, bayan ka ce thank you ka ce jazakallahu khairan. Annabi ce idan ka yi wannan to ka kai makura wajen yin addu'a ga shi wannan mutum. To nan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce wanda ya aika ya yi muku wani abu na alkhairi ku ce mai jazakallahu khair. Annabi bai faɗa waza musulmi ba ko kafiri. Malamai suka ce nan adamul istifsal, rashin bayyanawa, ya kamata in akwai buƙata a bayyana a bayyana. Annabi bai bayyana ba, bai rarrabe bai ce idan musulmi ya yi maka abu, to nan wannan shi ke nuna wannan abin za a yi generalizing ɗin shi. Don haka da musulmi da wanda ba musulmi ba kana iya ce mashi me? Allah ya saka ka mashi. Malamai suka ce sakan ka ɗin nan Allah ya saka mashi da alkhairi wanda ba musulmi ba yana yawa ya zama sanadiyar musulunta shi. Akwai alkhairin da ya kai ga musulunta. Yana yawa jazakallahu khair ya taimaka ma da 10,000. Can ya samu wata hanya wanda miliyan 1 zai shigo mashi. Kai ko kafiri ne baka son ya taimake ka, kai ma Allah ya taimake shi ya ƙara samun buɗi. Ko ba haka ba? Ai shi kyautatawa, shi ɗan adam an halicce shi da son kyautatawa, kowa ya mashi ko alkhairi. Jubilatul qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdi man asa ilaiha. Wannan haka yake. Haka mutane suka ce jubilatul qulubi ala hubbi man ahsana, ba hadisi ba ne. Amma haka ɗabi'iyan yake.
Ana ba mu labari shekaran jiya abin nan, wani ban Allah musulmi ne, zuri asudun musulmi ne kai kan, amma saboda duka ƴan uwan shi sun yi abin nan nashi ba su taimaka mashi ba, wanda ke taimaka mashi ba musulmi ba ne. Yana da ɗan uwa babba wanda ke kamata taimaka, da aka tashi ga wanda ke taimaka mashi wanda samu alheri gare shi, yana haihuwa ɗa sai ya sa mashi sunan wancan kafirin. Aka yi ya canza shi, cewa bai canza shi. Shi kan babu wanda ya taimake shi ga rayuwa sai wannan arne. Kuma ya yi daidai a sosai, ya yi daidai. Na farko an hana shi sa wani suna, abin nan, an hana shi sa Michael ko Emeka. Wannan a babu wannan magana na abin gari mun karanta wannan babin da mun kai, zan aiko maka ka abin nan. Lallai sa suna mai kyau yana da tasiri, mun gane ko? Amma shi ma sa Emeka da sa Michael ba shi ke nuna ba sunan ƙwarai ba ne. Michael Mika'ilu, akwai iya nan ya fassara mana abin da ake ce mai Emeka. Sannan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawansu kusan 90% Annabi bai canza musu suna ba, sunaye na jahiliya. Kun gane? Ba mun karanta wannan ba? Shi ya nuna cewa suna canza suna ba wajibi ba ne. In yanzu musulmi wani ya zo ya musulunta, ya ce sunan shi Emeka Emmanuel, kana so a canza mai? Ce a'a, haka yake son a tafi. Kamar da 90% na sunan Annabi canza ba. Don haka shi ma canza suna. Yanzu misali a Hausa ba akwai Gambo ba, akwai Tanko, akwai Ɗantanin, ko ba haka ba? Eh, don Allah duk wa'annan Abdullahi ne ko me? In ka samu ɗanka suna Ɗantana a ce shine zanen suna, kuskure ne? Eh, yanzu kamar Ɗantan nan da yawa mutane ba san sunan shi ba. Abin da nake son ku gane cewa suna na yare, to Inuwa, akwai Inuwa yana da wani suna? Aha, amma sun sa abin suke ne Inuwa, amma da ni na san ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ina tambayar masu suna Inuwa me ma'anar Inuwa. Ita ma a shine zanannen sunan shi, ba suna ne na abin gaba. Bai da wani suna Inuwa, ka gane, in ba Inuwa ba. Inuwa kuma ba Larabci ba ne. Daɗa ai yanzu shi wasu suna duk wanda ma ba a gane shi Muhammadu ne fa. Sosai kuwa. Misali duk wani suna ko na al'ada na me zaka ilaka ma yanzu duk mu Muhammadu ake ce muna. Kun gane? Ga al'adar Bahaushe duk sunan da ba na sahabbai ba zaka ga Muhammadu ne. Munir Muhammadu ne, Bashir Muhammadu ne, Shafi'u Muhammadu ne, automatically Muhammadu ne, wanda ma baka san sunan shi ba Muhammad ne. Haka ne? Ni abin da nake to su ƴan Sudan ma beyond haka, su ɗan Sudan zaka ga mutum sunan shi Usman, amma sunan shi Muhammadu Usman, Muhammadu Ibrahim. Haka ƴan Sudan ke yi. Amma muna a Hausa duk sunan da ba na sahabi ba, ba na annabawa ba, automatically Muhammadu ne. Kun gane? To su ƴan Sudan har sunan sahabi da na annabawa sunan Muhammadu a tashi to him. Abin da nake son in faɗa, kuma nake son in faɗi cewa ba kuskure ba ne dan mutum ya samu sunan shi ɗan shi sunan yare. Yanzu misali Fahad, ba ga san kuna sa sunan Fahad ba? Bai da wata ma'ana, sunan dabba ce. Eh, sunan Asad bai da wata ma'ana. Ba kuna sa Fahad ba? Kun gane ko? In ka bincika wallahi insha Allah sunan Emeka ya sunan Fahad ma'ana. Eh, yanzu ina so a fassara min Emeka in tabbatar muku ya fi Fahad. Fahad ha abin nan damisa. Duk da wasa time duk ƙasashen Larabawa duk shugabanninsu sunan dabbobi ne suke da su. Kun gane ko? Qaddafi, Fahad, Asad, akwai guda.
Duk maye-mayen ƙasashen nan na Laraba, duk sunayensu bai da wata ma'ana, sunaye ne na dabbobi. Kuma unfortunately sunayen dabbobin da 'yan ta'adda ne. Kaga sunayen suna da tasiri to da abin nan, ko ba haka ba? Gashi ko yanzu idan duk wanda ake ce ma Fahad, za ka ga yana kuri shi ɗan zamani ne, ɗan bariki ne, bai san sunan damisa ba ne. Ni abin da nake son in faɗa a nan, suna na al'ada, kun gane ko, matuƙar baya da muni. Yanzu da yawa sunaye na ƙabilu da kake ji yanzu, kamar yanzu in ka ɗauki Gwari, sunayensu sunaye ne na tafa'ul. Me ake ce tafa'ul? Nuna fata mai kyau. Kun gane ko? Zaki, wani iri da sauransu. Kun gane? Sunan dabbobi da dai fata mai kyau. Haka sunan abin nan yafi abin nan. Abin da nake so in faɗa ba haramun ba ne. Kun na'am. Na'am. To, kaga to kun ga waton abin da nake faɗa kenan. Gaskiya kun gane ya maganin da kuke gani, mahi yawan sunayen suna da alaka da Allah. Kun gane? Suna da alaka da Allah. Akwai wani da muka zauna da shi karatu, ya kama fassara min sunayensu suna da alaka da Allah. Don Allah da sunan cewa Allah ya yi maka baiwa. Wannan fa sunan shi, ma'anar shi da Larabci Hibatullah. Kun ga ku Yarbawa suna sa Hibatullah ko? Chukwu Emeka Hibatullah ne ashe. Kun gane ko jama'a? Hibatullah, don Allah da Hibatullah da Inuwa wane fi ma'ana? Eh? Da Hibatullah da Tanko wane fi ma'ana? Eh? Ko dan shi yana iya maranci? Ko ba ku gane ba? Abin da nake faɗa a nan yayi daidai da yasa wannan suna, kuma ba haramun ba ne. Kun gane jama'a ko? Sannan yana da kyau wanda bai abin nan ba a nuna ma mutane ba su yi ba. Karatunmu na Annur shekaran jiya, muna magana na cewa da mutane ana ɗaukan mataki, duk wanda ya yi abu ai sauri a gaya mashi, to waɗanda suke akan mulki ba za su aikata ba. Yanzu misali, shi wannan, duk da cewa Allah ya fara gwada mai kafin ya tafi, shi wannan mai mulki mukami ministan yanzu na Abuja. Ai Allah ne ya gwada mashi ya kai wani abin nan na ganin ya fi ƙarfin kowa, sai Allah ya izo wanda kamar da Allah ya wa Fir'auna, wanda ya rena, wanda bai abin da ɗauke shi kowa ba, yana ce mashi kai mashur kake, mai sihiri kake. Allah ya zo mashi ya gaya mashi magana irin magana, ya ce kai ina ganin Fir'auna naka masbura, kai halakakke kake. Yayi addressing ɗin shi. Kun gane ko jama'a? To yana da kyau da mutane duk wanda ya ana faɗa mashi cewa bai yi ba, to insha Allah mutane za su rage kaifin ji da mulki, ji da abin. Yanzu dai ya ishe ka, yanzu wannan gwamnatin ba ta shekara 3 da wucewa ba, ko iyaka shekara 3. Akwai wanda suke powerful ministers, su suke abin nan, amma yanzu ba su iya fitowa da kansu su ce ga su. Ko ba haka ba? Wannan shi ke nuna maka cewa ya kamata mutum mu ɗauki izina, su ma masu mulki na yanzu su ɗauki izina, su sani cewa lokaci ne. Eh, lokaci ne. Don haka jama'a, a Neja nan, kun sani abin nan, akwai yaro yana nan, David Mark aka sa mashi. Yaron David Mark ya sama abin nan. Musulmi ne, kun sani, Neja, kuma a Minna. Ya daɗe shi baban yaron David Mark mai da shi mutum. Me yake nihin mai da shi mutum? Tun yana masinja ɗinsa, tun yana gwamna yake tare da shi. Ya yi sponsoring ɗin shi ya je makaranta ya yi mi, sannan ya dawo na National Assembly ya tafi da shi, kai kan duk tafiyar rayuwar shi abin nan. Wannan ina gaya muku ina da tabbaci ne fa. Wannan yaron classmate ɗin ƙanina ne, shi David Mark ɗin, kuma musulmi ne. Yes, ah. Wani abin da ka son ku gane, ku bar abin ga sunaye, don Allah yanzu ga zafi.
Ba yanzu akwai Gaddafi ba cikin mutane sun samu yaran su Gaddafi? Wallahi bai da ma'ana. Bai da ma'ana ƙwarai. Gaddafi bai da ma'ana. In akwai Gaddafi shi mai haƙuri, bai da wata ma'ana. Kun gane ko? Alama abin gace ta ta'addanci. Eh? Mai taso ma mutane. Waton ka gane sifa ce ta abin nan zaki da duwa abin nan kana tasowa, kana abin nan zai taso maka ya yakuce ka. To ya za ka samu yaron kai haka ne ya zama eh Mubarak ne, Mubarak haka suka ce. To almuhiddi, yanzu ina ganin za mu tsaye da karatu a taƙaice. Wannan kuna ji ko kamar da insha Allah za a aika maka karatun da muka yi immediately bayan wannan, kafin wannan karatun ko shine na game da suna ko suna. Annabi ya ce mafificin suna shine Abdullah da Abdurrahman. Muka kawo sannan masu bi musu su ne waɗanda sunayen Allah ɗin nan, Abdu kaza, Abdu kaza, Abdu kaza. Masu bi musu muna ji ko sai sunan annabawa. On the top shine sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Masu bi musu sai sunayen sahabbai, su suke da daraja. Amma baya hana abin nan, dan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kanshi ya sa wasu sunaye na ƴaƴan shi, bai sa akwai wanda kamar Alqasim shi ya samu abin, Ibrahim bai sa, kun gane ko, Abdurrahman ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai cikin sahabban shi waɗanda su ma sunayensu ba su da kyau, amma Annabi ya ƙyale su, kamar irin Hanzala. Hanzala kamar a ce mutum baka da daɗi. Kun san Hanzala ɗatanna, kuma sahabi ne babba wanda ake ji da shi, shine ake ce gasilul mala'ika. Shi saboda darajar shi mala'iku ma suka yi mashi wanka. Annabi ce ya gani mala'iku na mashi wanka, amma Annabi bai canza mashi suna ba. Suna ne wanda bai da daɗi, bai da kyau, ɗatanna. To don haka a taƙaice jama'a, lalle mutum ya sa sunaye mai kyau, amma sunaye na yare inda yana da ma'ana, kun gane ko jama'a, babu wani abu ga gare shi matuƙar dai babu shirka, sannan kuma babu yabon kai. Kun gane shi aka hana ga musulunci. Fatar Allah ya samu dace. To dan abin da ban kila faɗa ba nan, idan dama hadisi biyu kawai nake son mu yi a yau, insha Allah karatunmu na gaba zai tafi akan bakance. Kun gane ko? Shine second part na wannan littafi din. To a me alaƙa da ya sama ya kawo wannan littafi, ya kawo wannan hadisi? Malamai sun yi ta ƙoƙari su gano, dan wani lokaci mai littafi zai kawo abin nan sai a rasa gano me yasa ya kawo wannan, me mahallin shahid. Wasu na ganin cewa kamar da ka sani, fa likulli alimin kabwa, yana da wani purpose, amma dai a nan wannan hadisin kamar bai dace da wannan babi ba, kamar da mutane ke ce bai dace da babin rantsuwa ba. Wanda ya yi muku wani alkhairi ku sakanka mashi, in ba ku da abin da za ku sakanka mashi ku ce mashi jazakallahu khairan. To nan ne alaka ce da babin rantsuwa. Wasu suna ijtihadi su ce a'a, duk wanda ya maka alheri kila ka rantse cewa wallahi sai ka rama. Kun gane? To amma dai wannan duka jama'a takalluf ne. Akwai babin da ya kamata wannan hadisin ya zo fiye da abin nan, fiye da wannan. Har wa yau godiya tana nuna in har Allah ya ce ka gode ma bayinka, wanda bawan shi kila abin da ya ma bai wuce wani dan bai taka karya karya ba, ashe min babi aula wanda kullun cikin ni'imar shi kake shine Allah. Ka shaƙe iskan Allah, ka sha ruwan Allah, Allah ya baka dama ka yi tafiya, ashe shi ya kamata a koda yaushe ka tashi kawa Allah godiya. Shine Allah ya ce la in shakartum la azidannakum wa in kafartum inna azabi la shadid. Wallahi idan ni muku ni'ima kuka gode min, Allah ce sai in ƙara muku. Amma duk wanda ya butulce to ya sani azaba ta tana da raɗaɗi. Don haka jama'a, mu wa Allah godiya akan ni'imar da muke ciki ko da yaushe. In baka gane wannan ni'ima, wallahi sai ka ga mara lafiya. Yanzu jama'a, babu ni'ima da ta kai bayan ni'imar imani irin ni'imar lafiya. Ba a sayanta da kuɗi. Jiya jiya na ga wani ban Allah multi-billionaire ne, amma babu lafiya. Kuma inda ana sayan lafiyan duk duniya inda ake sai ta zai zo ya so ta. Multi-billionaire ne. Partners ɗin shi waɗannan ne masu kuɗi da kake ji, masu kuɗin duniya wanda suna cikin list, amma wallahi bai da lafiya.
Wannan shi yake nuna maka ni'ima ta abin. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man asbaha aminan fi sirbi mu'afan fi jasadi lahu quta yawmihi fa ka'annama hizat lahu dunya. Duk wanda ya waye gari yana cikin aminci, yana da lafiya ga jikin shi, aƙalla shi yana da abincin ranan nan, wannan abincin kawai ba na kwanaki ba. Annabi ya ce wallahi kamar an tattaro duniya ce gaba ɗaya an miƙa mashi. Yanzu jama'a wannan baka gane ni'ima ta aminci ka tashi yanzu jama'a in babu aminci nan ba za mu yi karatun nan ba. Yanzu wajajen wuraren su Maiduguri da sauransu da wasu wurare mu na Sokoto, wani ke gaya min abin nan tsafe baka isa kai wannan ba, za a zo a kwashe ka. Je ina wata unguwa inda ƴan Gwoza suke, ka ji magana kawai ce suke ta yi ta tashin hankali, ba su da wata hira in ba ita ba, an kashe wani, an kashe wani. Lafiya ta jiki kamar da muka ambata. To ashe ni'ima ce wadda ya kamata mu wa Allah godiya. Ko kana ganin wane kai kana ta nema baka abin nan baka samu ba, wallahi kana cikin ni'ima, kana cikin ni'ima ba karama ba. To don haka mu wa Allah godiya. Allah ya ce summa latus'alunna yawma idhin anin na'im. Ni'imar da Allah ya maka wallahi Allah sai ya tambaye ka. Ni'ima lafiya, ni'imar gani. Fatar Allah ya ba mu ikon gode mashi. Abin da ni faɗa daidai Allah ba mu ladashi, kuskure Allah shahi cikin zukata ya gafarta mana. Na'am.